Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Rana Mudun Aiki. Shirin da ke kawo muku batutuwa daban-daban a ranakun Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da kuma Juma'a. Shiri ne da ke tattaunawa akan wasu batutuwa da suka shafi ƙasa, ya Allah matakan gwamnatin tarayya ko a jihohi ko kuma a ƙananan hukumomi. Wani lokaci kuma mukan dubi wasu maudu'i domin mu tattauna waɗannan batutuwa a kai ta yadda ainihin wato za mu ainihin wato tattauna batutuwa a muhimmai. Sunana Musa Aliyu Gombe, kuma yau za mu nufi can Sokoto ne, amma kasancewar har yanzu ana ci gaba da bukukuwa na ainihin cikan Najeriya a shekaru wato 64 da samun 'yancin kai. To da farko dai za mu yi sharhi ne akan halin da yanayin tsaro ke ci gaba da kasancewa a yankin arewa maso yamma tun bayan da manyan hafsoshin rundunar tsaron ƙasar nan suka wato tare a can. Sannan kuma za mu taɓo batun jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya yi na cikan Najeriya shekaru 64 da samun 'yancin kai, inda ya ce a shekarar da ya gabata gwamnatinsa ta samu nasara akan saisaita lamuran tsaro a ƙasar, domin kuwa ta samu nasarar kashe gaggan shugabannin 'yan ta'adda har kimanin 300 ko sama da haka. Sannan sai batun akan sabuwar faifan bidiyo da kasurgumin ɗan bindigan dajin nan ya fitar, wato Bello Turji, inda yake ƙara miƙawa hukumomi yatsa da cewa kashe shugabanninsu da aka yi na irin su Halilu Sububu ba shine zai sa su daina ta'addancin da suke yi ba. Sannan ga wani batu kuma sabuwa da ya faru a ranar Juma'ar da ta gabata, wato ranar 27 ga watan Satumba nan na shekarar 2024, inda ake zargi da kuma zaton cewar wani jirgin rundunar sojin saman Najeriya ya sake kai hari akan wasu jama'a a garin Jika da Kolo da ke yankin ƙaramar hukumar Giwan jihar Kaduna, har yayi sanadiyar mutuwar mutane 24. Kuma duka waɗannan za mu tattauna ne tare da shugaban rundunar adalci reshen jihar Sokoto, Comrade Basharu Altine Guyawa, ɗan radin kare hakkin bil'adama kuma mai bincike da sharhi akan harkokin tsaro. Shine zai mana sharhi akan waɗannan batutuwa da muka ɗauko. Kasancewarsa ɗan asalin shiyar gabashin Sokoto ne, inda lamuran tsaro ya fi addabar jama'ar yankin. Kuma yanzu haka muna tare da shi kai tsaye ta wayan tarho. Comrade Basharu Altine Guyawa, barka da kasancewa da gidan rediyo Nagarta a daidai wannan lokaci.
Salamu alaikum, yallaɓai, ina godiya ƙwarai da gaske, Allah shi ƙara muku albarka.
Na'am. To, bayan wannan dogon ɗan shimfiɗar da na yi, Comrade Giyawa, kaji farko dai bari mu taɓo bayanin da shugaban ƙasa ya yi a ainihin wato a jawabinsa na cikan Najeriya shekaru 64. Za mu ɗauko ɓangaren tsaro, inda ya ce a gwamnatinsa a shekara guda da ta gabata ta fara saisaita lamuran tsaro domin tana samun nasara, tunda har ta kai ga halaka kimanin a surgumi ko gaggan shugabannin 'yan ta'adda su kimanin 300. Kamar da farko, me za ka ce akan wannan jawabi na shugaban ƙasa dangane da wannan nasarar da ake samu?
Wato ainihin shi wannan faɗa da ake yi da sha'anin 'yan bindiga arewa maso yammacin Najeriya, abubuwa ne guda uku ke tahiya da su, wanda bisa gare shi ne gwamnatin ke da ma'auni na cewa tana samun nasara. Akwai hakikanin ainihin su jami'an tsaron waɗanda ainihin ke shiga lungu da saƙo, ko kuma idan aka yi kicibis da 'yan bindigar aka yi faɗa da su kuma a samu nasara. Tana aza wannan kuma bisa ma'auninta, kuma tana bayani akan cewa ana samun galaba akan haka nan. Na biyu kuma, ainihin su kansu 'yan bindigar ai sukan yi faɗa tsakankaninsu kuma su kashe manya-manyan 'yan bindigar tsakaninsu. Kama daga dajin na Birnin Gwari har zuwa dajin Kwantagora, har zuwa dajin Rugu, har zuwa dajin ainihin Muhaye da ainihin duka wajajen dajin Kuyan Bana na Zamfara. Ana samun 'yan bindiga suna faɗa wasu wasu suna kashe junansu. To kuma gwamnati takan aza shi kuma bisa ma'auninta, ta ce ita ke samun nasara a kai.
Haka.
Domin takan waɗi wanda ya mutu cikin wannan faɗa tsakankaninsu, kuma ta yi bayani akan cewa nasara ce, kuma gaskiya nasara ce haka nan. Sai kuma na uku, wanda yake cewa waɗannan jihohi na arewa maso yamma inda abubuwan suka yi kamari, irin yankin Katsina da Zamfara da jihar Sokoton da duka wani wuri inda yake an ƙarfafa ma al'umma domin su yi faɗa da 'yan bindigar. Kuma suka yi faɗa da 'yan bindigar, wani bi sukan samu sa'a kuma su kashe 'yan bindigar. To daga gwamnati tana runtumowa ta ce ma'auni ne gare ta, kuma ta sa cikin lissahi na duka ainihin nasara ce da take samu. Waɗannan su ne hanyoyin da gwamnatin ke aunawa cewa tana samun nasarar.
Na'am.
Gaskiya ne wannan. Amma kuma akwai wurare waɗanda mu da ke bibiyar al'amuran mun san su an samun nasara na keke da keke, idan za a ce an samu nasara, kuma al'ummar da abin ya shawa wurin su gamsu cewa an samu nasara. Wanda kuma shi ne abba a yi har yanzu.
Na'am. Kamar kenan kawo ya zuwa yanzu a hasashe da kuma bibiya da kuke yi, kamar ba a kai nasarar da shi kamar shugaban ƙasa ya faɗa cewa an samu ba cikin shekara guda wajen yaƙi da 'yan ta'addan ko kawo ƙarshen matsalolin tsaro a yankin, musamman arewacin Najeriya.
To ai kaga misali, ni da na fito da jihar Sokoto, duk ƙasar ga kowa ya san ta'addanci irin na Bello Turji. Ya tada garuruwa jihar Sokoto, ya ƙone garuruwa, mutane suna wurin gudun hijira jamhuriyar Nijar da ainihin birane na tsakanin Zamfara da Kebbi da Sokoto da Nija. Ya toye matahiya suna cikin mota, ya jefa mata makami, duka sun ƙone, da mata masu ciki da al'umma iri-iri. Ya zo ainihin mutane suka shiga cikin ruhewa suna gudun a same su, aka kunna ma wurin wuta kuma mutane suka ƙone duka. Mu da muka hito daga wannan yanki, mu mun san abin da ake ce ma nasara game da wanga al'amari ko kuma rashin nasara. Kuma da a ce ana biye da abun kuma nasara ce ake buƙata irin yadda ya kamata, ai mu dole a biɗi bayani da gare mu, mu yi bayanin nasarar. Domin kaga gabacin Sokoto ƙananan hukumomi takwas ne.
Na'am.
Isa, Sabon Birni, Gada, Illela, Goronyo, Raba da Wurno da Gwadabawa. Su sun kai yankin ɗan majalisar tarayya, senatorial district na gabacin Sokoto. Duka wannan yanki gaba ɗaya ayyukan 'yan bindiga sun yi kaka gida. Sannan ƙananan hukumomi guda biyu nan ne an mahi shan wuya shekara 8 da waccan gwamnati da wannan shekara da wannan gwamnati ta yi na waɗannan ayyuka na 'yan bindiga. Ashe mu ne za mu cewa ga nasara wadda take jihar Sokoto ko rashin samun nasara. Kai, ba ma Sokoto ba, arewacin Najeriya.
To, Kwamnar Giyawa, ka ce
Ina cikin baka misali, ina cikin baka misali.
Na'am, ci gaba.
Ƙaramar hukumar mulki ta Isa da ta Sabon Birni, gabascinsu akwai gulabe guda biyu. Idan ka ɗauko tasawira ta gulabe waɗanda suka shigo jihar Sokoto, za ka ga Riba Gagare da Riba Bunsuru. Waɗannan Riba Gagare da Riba Bunsuru, idan aka tsallake, kana tare da ni?
Ina tare da kai.
Idan aka tsallake, akwai kilomita kusan 70, 60 zuwa 70 tsakaninmu da jamhuriyar Nijar ta gehen Maraɗi, tsakaninmu da Najeriya ta gehen Jibiya, jihar Katsina. Wannan wuri ya yi kilomita, ziri ne ya yi kilomita kusan 80 da wani abu tsayi ne daga iyakan Katsina, jihar Katsina, da kuma iyakanmu da Nijar ta Maraɗi. To wanga wuri da nake maka bayani akwai ƙauyuka kusan 700 da wani abu ciki. To har yau har gobe waɗannan ƙauyuka su ba su san abin da ake ce ma nasara game da ayyukan 'yan bindiga ba. Har yau har gobe waɗannan ƙauyuka ba su san sauƙi ba game da ayyukan 'yan bindiga ba. Suna cikin ƙangin bauta na 'yan bindiga, kuma ana ainihin cin zarafin jama'a ba dare ba rana, kuma ba jami'an Suka shiga domin su yi faɗa da 'yan bindiga wannan zirin na wannan yankin na gabacin Sokoto da ni ma bayani har zuwa wannan maganar da muke yi da kai.
Kenan Comrade Giyawa, duk da ikirarin da gwamnatin take yi da kuma yadda aka maida su hafsan hafsoshi zuwa wannan yanki na arewa maso yammaci, kamar babu jami'an tsaro kenan wajen magance waɗannan matsalar har kawo ya zuwa yanzu?
Wannan yanki shi ai yankin da Bello Turji yake kara kaina, shina kaiwa, shina kawowa, shina ɓoyewa. Kuma har yau ba a shiga yankin ba. Ai magana cewa a tare Sokoto domin a zo a yi faɗa da 'yan bindiga, ai mu mahalki mun ka ɗauke ta.
Kenan tun bayan da aka
Tun bayan shi wanda ya tare Sokoton domin shi faɗa ɗan bindiga, wannan kasurgumin ɗan bindiga na gabacin Sokoto ne an ka ce yau gashi sanadiyar wannan tarewa babu daba sai kuma babu shi.
Wato kenan tun bayan tarewan manyan hafsoshin rundunar tsaron ƙasar nan a yankin arewa maso gabashin Najeriya, har yanzu kenan babu wani ci gaba da aka samu na abun a zo a gani tun bayan da aka kashe Halilu Sububu da sauran 'yan tawagarsa.
To, Sokoto aka ce a tare. Halilu Sububu yankin Mayanci an kai faɗa da shi, an ka hallaka shi, za shi tsallakawa shi dajin Bage ga inda yake gidan zinari. Ba jihar Sokoto an kai faɗa da Halilu ba, daba Halilu tana nan dajin Sububu. Daman ya bi ne ta Maradun, ya kewaya ta bakin ruwa, ya hita Kuyan Bana, ya faɗa Mayanci, yana so ya tsallaka ya faɗa cikin ainihin wannan daji wanda a tsakanin Anka da Ɗan Sadau. Domin nan ne shike gina zinari.
Shi
To yana bisa kan hanya ta ne aka yi wannan faɗan da shi aka halaka shi. Ba cikin jihar Sokoto aka halaka shi ba, kuma ba ƙarƙashin umarnin shugaban ƙasa ba ne aka halaka shi. Domin in cikin jihar Sokoto ne, ai an ba an shigo Sokoto da niyya a yi faɗan ba a yi faɗan ba, har ya bar Sokoto ya faɗa yankin Zamfara sannan an kai faɗan da shi. Kai mu wannan ɗamara wanda an kai cewa a taho Sokoto sai an kawar da 'yan bindiga. Muna so a faɗa mana wani ɗan bindiga guda an ka hallaka gabacin Sokoto ko yammacin ta wanda ya sanadiyar wannan ɗamara da wannan minista ya yi da jami'an tsaro an ka zo Sokoto. Ko guda babu.
To, Kwamna Giyawa, baka gani jami'an tsaron suna ainihin ƙoƙari ne cikin hikima ta yadda za su karhaɗe wannan yankin, musamman Sokoto da Zamfara da Kebbi, domin a mamaye waɗannan 'yan bindigan a yi musu ƙofar rago?
To, ba mu hana ba, in an ka ce ana shiri cikin hikima, kaga ɓoye sirri da ɓoye bayanu shina cikin hikima. Sannan barin ɗan bindigan ya ci gaba da ayyuka na yi sai ran da an ka same shi kuma yana cikin hikima irin tasu. Amma mu da an ka mamaye shekara da shekaru, ai ba hikima ba ce gare mu. Sannan bisa umarnin shugaban ƙasa na adiro da wurin a yi faɗa da 'yan bindiga, an kasa yin haka da mu ba hikima ba ce gare mu. Wannan shine gaskiya al'amari.
Kenan Comrade Altine Giyawa, har yanzu kamar abin da kake faɗi, waɗannan rundunonin tsaro da aka tura domin su tunkari yankin Sokoton kamar yadda kake cewa, ko kuma yankin arewa maso yamma, kamar har yanzu waɗannan jami'an tsaro ba su taka rawar gani?
Akwai wurare waɗanda ya kamata a ce an zo an shiga gabacin na Sokoto bisa umarnin da an ka bayas domin a yi faɗa da 'yan bindiga. Na baka misali da ainihin gabacin Isa da Sabon Birni, waɗannan gulabe idan aka tsallake su, tsakanin Isa da Sabon Birni akwai ƙauyuka sun yi 700. Har yau ƙarƙashin ayyukan 'yan bindiga suke. Wannan magana da nake maka yanzu yanzu, a waye gari yau a gabacin na Sokoto, wani ƙauye da aka ce magarin Zago, gabacin Sabon Birni, 'yan bindiga sun shiga wannan garin Zago, gabacin Sabon Birni, bai wuce kilomita 30 ko 20 tsakanin wannan gari da ƙauyen mataimakin gwamnan jihar Sokoto ba, garin Idi. Aka shiga wannan gari na Zago, aƙalla mun samu labarin a waye gari yau an kashe mutum huɗu, an tafi da iyalu waɗanda ba a san ma adadin su ba.
To kamar me yasa kake gani su jami'an tsaron nan ba sa faɗaɗa aikinsu zuwa waɗannan wurare da ka ambata a yankin Sokoto ta ko kuma shiyar gabashin Sokoton?
Yawwa, wannan kalma da ka yi amfani da ita don faɗaɗawa shine abin da muke kira ga jami'an tsaro, ba su faɗaɗa ba. Su sani yankin gabacin Sokoto, ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni da Isa, gabacinsu ayyuka na 'yan bindiga suna ci gaba. Akwai daba-daba ta 'yan bindiga ta fi 30 wanda an ka sani, balle wanda ba a sani ba. Sannan dukkan waɗanda ake yi da 'yan bindiga da samamen da aka yi da laɓaɓen da aka yi domin a samu nasara gare su 'yan bindigar bai taɓa kaiwa ba, a taɓa tsallakawa wannan yanki an ka ce bari a je a yi wannan waɗanda su ba. Shi yasa na ce na ji daɗin wannan kalma taka cewa faɗaɗawa. Muna kira gare su, in sun manta da wannan yankin, wannan yankin cikin Sokoto yake, cikin jihar Sokoto yake, ba jamhuriyar Nijar ba. Wannan yanki akwai ainihin gunduma ta ainihin uban ƙasa kusan biyu gabacin Sabon Birni inda 'yan bindiga suke.
Wato
wannan yanki gabacin Isa akwai gunduma ta uban ƙasa guda gabacin Isa wanda har yanzu ƙarƙashin 'yan bindiga suke. A faɗaɗa mana, menene ake jira? A ɗauki jami'an tsaro a tsallaka Riba Gagare gabacin Sabon Birni, a tsallaka Riba Gagare gabacin Isa mana, domin a isko Bello Turjin Fakai. Domin hanya ce wadda ka zo har Fakai. Wannan zirin da nema bayani ya zama kamar yankin Bello Turji shekara da shekaru. Yanzu ba abin da ake ciki, ana yanke hatsi, suna zuwa su isko mutum gona ta, idan ya yanke damma shi ba su nan, sai lokacin da suka zo suka ɗabi abin da suka so, a son su ba shi dama shi kai saura gida.
Su 'yan bindigan.
Kafin a yi noman ma sai da al'ummomin wannan yanki suka biya haraji. Gabacin Bafarawa akwai dam wanda gwamnatin tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru ta yi ma al'umma makiyaya da a cikin wannan yanki da wannan daji domin a ɗora shan ruwa. Shi Bello Turji ya sa talakawa sun yashe mai wannan dam. Yanzu haka gobe haka shanu nai ko sun bar wurin nan sun je kiwo ba su wuce kilomita 3, 4 suna dawowa nan an shekarun su.
Wato, Comrade Diyawa, a matsayinka na mai bincike da sharhi kan lamuran tsaro, kenan wannan batu da ake faɗi cewa wato su waɗannan 'yan bindiga sukan kafa ma waɗannan mutane a ƙauyaku haraji, wato batun da gaske ne kenan?
To ai daga baya ga garin na Isa da Sabon Birni, local government biyu da na kamari game da harkar 'yan bindiga. Daga baya da cikin garin na local government headquarter, ai babu garin da bai yi biyan haraji ga 'yan bindiga ba, har gobe har jibi suna biyan haraji. Domin ba a yi komi ba yankin. Mun zata shi ministan tsaro wanga na Zamfara da ya taho Sokoton da kayan jami'an tsaro.
Mun gan shi cikin ɗamara.
Da ɗamara, mun yi zaton cewa in shi in Bello Turjin. Amma har yanzu ya ƙyale Turjin shi na abin da ya ga dama.
To, da wannan nema a daidai wannan gabar da ka taɓo batun magana shi Bello Turji, a kwanan nan shi wannan ɗan bindigan Bello Turji mun ga ya fitar da wani faifan bidiyo yadda yake nuna ma hukumomi, shugabanni yatsa cewa duk da an kashe ɗaya daga cikin ko ana kashe shugabanninsu kamar irin su Halilu Sububu, ba shine zai sa su daina ta'addanci da suke yi ba, da dai sauran wasu maganganu da ya yi a faifan bidiyon. Na sani kila ka kalli faifan bidiyon. A matsayinka na mai sharhi akan lamuran tsaro da kuma bincike, kamar ya ka dubi waɗannan maganganu shi na shi Bello Turji a cikin wannan faifan bidiyon?
To, al'umma dai koyaushe Bello Turji ya yi bidiyo abin da suka cewa ya karya. Sannan mu da ke bibiya waɗannan al'amura, babu wani huska ta kariya daga ainihin Bello Turji. Babu wasu kalamu na kariya da muka gani daga Bello Turji. Kaga
Wato baya nuna nadama.
Babu nadama. Wannan to wannan hwaihwai na bidiyo da ya sako shekaran jiya, yana zanne bisa mashin ne wanda suka ce ba Boko Haram, sabo kal cikin leda ta yi.
Haka.
Naira miliyan 1.800 yake, kuma duk ba wanda za a yi ka same shi wanga yanki namu, mun rasa wanda an kai ya same shi sabo dal. Bayan wannan kana ganin cikin kakin soja yake zanne bisa wannan mashin. Kakin soja sabo hul. Bayan wannan kana ganin bindigar da yake riƙe da ita M16 yake riƙe da ita, wanda duk duniya ba mai kera ta yin ba Isra'ila ba. Rike take gare shi yana iza, wanda ya dogara ga mashin ne ya jingina ta ga mashin, stinger ce wannan rocket launcher, ko jirgi yana iya halbowa da ita. To wanda an da kariya da nadama, sannan cikin izza shi na faɗa ma shugabanni ba su iyawa, kuma yana faɗa ma shugabanni iyakarsu su sa a kashe shi, kuma ya san mutuwa zai yi, to mi aka jira da shi? Amma al'amura kawai ana jan ƙafa ba gaira ba dalili. Duka dajin ga kilomita nawa ne? Shin mi sojojin Najeriya, jami'an tsaro na Najeriya, menene suke tsoro ga tarihi? Mu ba mu san shi ba. Ba su jin tsoron sahara, ba su jin tsoron ruwa, ba su jin tsoron tudu, ba su jin tsoron gangara, ba su jin tsoron duwatsu. Babu inda jami'an tsaro na ƙasa gaba su shiga suka yaƙi ba.
Wato kamar Comrade Giyawa,
daga kilomita 80 zuwa 120, ko yaushe shina ta iskanci cikin ƙasa, kowa shina gani ne.
Wato kenan kamar Comrade Giyawa, kana cewa idan da hukumomin tsaro za su yi abin da ya kamata, a shi Bello Turji kila cikin 'yan kwanaki za a damƙo shi a gurfanar da shi gaban kuliya domin ya fuskanci irin abubuwa da ya na ta'addanci.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, Bello Turji idan za a yi abin da ya dace, awa 24 ana kan mai. Domin iyakanmu da inda shike jamhuriyar Nijar ce, shi ya sani ba shi fara shiga jamhuriyar Nijar.
To me yasa kake gani
Wannan ba wani kaidaji ko surkumi ko wani abu da aka ce ma thick forest, babu wani abu wanda ka ɓoye ko dabba a cikin mai cin zarafin jama'a ko mai illata jama'a, ana gano ta cikin dajin nan, balle dan bindiga wanda adda makami, balle daba ta yan bindiga. Don me za a yi haka? A yi abin da ya dace mana, yan siyasa su ba da umarni na kai tsaye, don mu da ke bibiyar al'amura mun fahimci umarnin ne an ba mu na kai tsaye.
Yawa, daman
A ce za a tasowa da Abuja a zo Sokoto, a zo gabacin ta zo a yi faɗa ɗan bindiga, dukka jami'in tsaro da rundunoni na sojoji na sama da na ruwa da a cikin garin Sokoto duk suna aikin mi sanda za a ba su umarni, rediyo ya sani, wani mai sauraron rediyo ya sani.
Daman tambayan daman
Ana tallata abubuwa, ana mai da abu biki, ana mai da abu kamfe. Har ka tsaro da ka buƙatar sirri, an baka ma'aikata ka sirranta al'amari da dukkan ayyukan ka, ka zo kana talla.
Wato kamar kenan an siyasantar da batun matsalar tsaron nan kenan a Comrade Bashiru Altine?
To ni ne ban ce mai siyasa, saboda in dan bindiga ya zo da ɗan jam'iyya baka da ɗan jam'iyya fara, kowa shi na kashewa. Abin da na ɗauka shine babu buƙata a ƙara abu saboda wasu dalilai na kashin kai. Wannan shine abin da a matsayina.
To Comrade Bashir Guyawa, a matsayinka na mai bincike da sharhi akan lamuran tsaro, da yanzu misali za a ce ka ba ma shi shugaban ƙasa, wanda shine babban hafsa na rundunoni ga baki ɗaya na ƙasar nan akan harkar tsaro, kamar wani shawara za ka bashi don ganin cewa an yi ma waɗannan batutuwa na tsaro tufkan hanci a lokaci guda?
Shi yallaɓai, mu da an farar hula, mu da ba mu san bindiga ba, ba mu san kartushi ba, ba mu da kowane irin training wanda za mu zuwa mu ɗauki makami mu kashe mutum, in dai ba yaƙi wanda addinin musulunci ya faɗa mana wanda za mu yi ba. Muka san duka waɗanda lago da waɗanda ainihin abubuwa waɗanda ake yi waɗanda ba dai ban, balle jami'an tsaro su kansu. Ai shugaban ƙasa ya san komi, jami'an tsaro sun san komi, akwai su cikin Sokoto. Menene za a faɗa mun sabo? Wani civilian zai zuwa shi ce ga abin da ya dace ku yi? Ai al'amari ne wanda wagga magana bata ma taso ba. Abin da muka so ga ministan tsaro, iyaka ta da ba da umarni cikin ofis, ya kira wanda adda alhaki wannan yanki, ya faɗa mai ya ba shi awa kaza a kamo mai Bello Turji. In ba kamo Bello Turji ba, a taho da mukami a aje nan ne mu ba wani shi ɗarma domin shi kamo shi.
Kamar yadda aka yi lokacin Janar Ibrahim Badamasi Babangida na shugaban ƙasa, ya ba ma babban sifeta 'yan sanda wa'adi na wannan lokacin, inda ya kamo su Monday Osunbor da su Anini da suka addabe mutane na ta'addanci.
Yawwa, to ka ai kaji yadda ake ba da umarni na tsaro, ba biki ake ba, ba talla ake ba, ba kaya kake sawa ba na tsaro, kai ba jami'in tsaro ba, ko harsashe baka iya sawa ba cikin bindiga. Kana talla abu, don me ake son a mai?
Da abu kamar wani biki ko kuma wani abu wanda ana talla bajinta abin da ai duk wanda a gabacin Sokoto yau in an ce babu Bello Turji, duk wanda a yankin Jibiya inda Bello Turji ka zuwa shi ɓanna da yankin Zurmi, duk wanda a gabacin Shinkahi waɗanda Moriki waɗanda Bello Turji ka azama haraji, duk wanda a gabacin Isan Sabon Birni yau in an ce ba Bello Turji, mun san ministan tsaro ɗaya yankin Zamfara, mun san da babu ta umarce shi, kuma shina cikin waɗanda suka taka gagarumar rawa don a kawo ƙarshen waga al'amari. Amma da aka zo Sokoto, mi an kai? Da wa an kai taro? Ina an ka tafi biɗar Turjin? Ko ina ba ta yi ba. An mai da abu mallan kamar wani abu wanda ake buƙata al'umma ta kasance ciki.
Amma fa Guyawa, an nuno su a talabijin tare da shi da sauran jami'an tsaron suna hubasa wajen ganin cewa sun kamo ko sun hana abubuwan nan na ta'addanci a yankin Sokoto.
Sabeni, sabeni, cikin talabijin aka nuno mutum zai kamo ɗan bindiga? Ya kamata ma talabijin ɗin ta nuno wannan abu.
An gan su cikin cikin ɗamara aka gan su za su tunkari wajen.
Ya kamata ma Eh?
An gan su cikin ɗamara da niyyar za su je su magance matsalar.
Babu wata niyya wanda sun kaje su magance ya kasu Sokoto. Ko road block na tashar Illela ba su kai ba, ko a ce da ba su kai ba, ko Marno da ba su kai ba, balle su shiga yankin Isa ko yankin Sabon Birni, babu yadda sun kai. Sannan umarni wannan abu ke buƙata, ba talla ba. Abin da za a ba da umarni har a shiga dajin a yi abin da an ka ga dama, a yi aikin da aka so a yi, sai ma an hito sannan a ba da sanarwar ta umarni in ana so a jiya.
Na'am, wato in na fahimce ka
Ka ce maganin ta, ɗan bindiga za ka ce maganin ta in kama ka, to shi shi tsaya shi mi.
Wato idan na fahimce ka, Comrade Giyawa, akan kamar yadda kuka kware wajen bincike da kuma sharhi kan harkar tsaro, bai kamata idan za a tafi misali wani abin da ya shafi da za a aiwatar domin kawo ma ƙasa tsaro a fito kafar duniya a bayyana ba cewa za a tunkari kaza ba, ko za a je a kai hari ga 'yan ta'adda ba, a faɗa a duniya kowa ya ji ba.
Yalla bai, me yasa shirin samar da tsaro na duniya masana da masu kere-kere sun kama kan da jirgi mara matuki? Ba dan sirri ba.
Haka.
Me yasa sun kai kan da jirgi wanda ma ba a gani, sai dai in ya zo ya buga abin da zai buga a shi abin da ya buga. Ba dan sirri ba. To balle kai da ɗan adam, kuma ɗan adam ne zaka zuwa kai faɗa da shi. Ai akwai yiwuwa ko matarka ka faɗa ma abin da za a yi don a cutar da wani, akwai yiwuwa a sani. Inda aiki ake buƙata. Amma ana buƙatar wani bajinta wanda za a cewa wani ga hijja a ɗauko shi hoto, ana gwadi a ɗauko abubuwa irin wanda, wato abubuwa ne waɗanda mu waɗanda a cikin wannan lalura muna cike da haushi da takaici da ganin rashin ƙwarewa game da wannan al'amari. Wallahi ba ƙwarewa. Kowace akwai ƙwarewa ga irin yadda aka tokara ga al'amari, ƙarya kai. Ba ko turanci ya ba, in ya turanci tun da ƙasa sama, wallahi ƙarya kai. Ana buƙatar sirri ga waɗanga abubuwa. Ana buƙatar a samu bayanu na sirri game da waɗanga abubuwa. Ana buƙatar a san yadda za a yi domin a samu a yi aiki cikin sirri irin yadda ya kamata. Ba harkar biki ba ce, ba harkar talla ba ce.
Na'am.
Wannan shine gaskiyar al'amari.
To masu sauraro, kuna sauraron shirin Rana Mudun Aiki ne da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan rediyo Nagarta, murya haɗa kan jama'a, da ke nan Katabu a Kaduna, tarayyar Najeriya. Kuma muna tare ne da Comrade Basharu Altine Guyawa, shugaban rundunar adalci reshen jihar Sokoto, kuma mai sharhi da bincike akan harkokin tsaro, wanda kuma ɗan asalin shiyar gabashin Sokoto ne inda lamarin tsaro ya fi addabar jama'ar yankin. Kuma muna tattaunawa ne da shi ta wayar tarho kai tsaye yanzu haka daga birnin na Sokoto, inda yake mana sharhi akan wasu batutuwa da suka taso. To nan da ɗan mintoci kaɗan za mu buɗe muku layukan waya domin ku kira, kila ku yi tambayoyi ga batutuwar da ya faɗa, kila ya ƙara muku haske a kai. Amma kafin nan, Comrade Guyawa, wani batu da ya faru cikin 'yan kwanakin nan, musamman ran 27 ga watan Satumban nan, inda ake zargi kuma da zaton cewar wani rundunan ko kuma jirgin rundunar sojin saman Najeriya ya sake kai hari akan wasu jama'a a garin Jika da Kolo da ke yankin karamar hukumar Giwan jihar Kaduna, har yayi sanadiyar mutuwar mutane 24.
Duk da shike rundunar sojin saman ta ba da sanarwa cewa tuni ta fara gudanar da bincike akan wannan batu, kan me ya faru har aka kai hari akan mutanen da basu ji basu gani ba. Amma ita rundunar daman ta ce harin ta yi niyya ne ta kai akan wasu 'yan ta'adda da ake tunani sun yi gudun hijira ko sun yi gudu don su zo su ɓoye a wannan yankin Giwa, kuma daga nan shiyar taku ta Sokoto suka taho. Kamar yaya kake kallon wannan sabuwar harin da kuma ya na bisa kuskure kamar wanda ya faru a Tudun Biri kusan yanzu shekara guda kenan? Ya kake kallon wannan batu a matsayinka na mai bincike akan harkar tsaro?
Babu shakka koyaushe da irin wannan al'amari ya faru ba shi da daɗi. Domin wanda bai ji bai gani ba ne, kuma cikin al'ummomin da 'yan bindiga ke gana ma azaba ne, kuma jirgi na sama na gwamnati ke zuwa shi da hallaka jama'a, kaga abu ya zama biyu kenan. Wajibi ne a yi hattara, a samu bayanu na sirri, ƙarfafan bayanu na sirri. Wajibi ne jami'an tsaro su yi aiki tare da na sama da na ruwa da na ƙasa da masu sa kayan sarki da waɗanda ba su sa kayan sarki. Wajibi ne su haɗu su yi ayyuka tare a samu musanar bayanu. Wajibi ne duka na'urar da za a amfani da ita domin a yi coordinate na wuri, a gano haƙiƙanin zarga-zarga na wuri da abinda a tantance abinda wuri ya ƙunsa, dole ne a samu ana da tabbaci na sahihancin wannan na'ura. Domin kauce ma irin waɗannan abubuwa, waɗannan matakai su ya kamata a ce ana bisa gare su kuma an ɗauka, kuma bisa gare su ne ake yin ayyukan. Don da a ce bisa gare su ne ake ayyuka, ai duka waɗannan abubuwa ba za su faru ba. Wannan hari na Tudun Biri ai kaga wanda ya kasance. Ba farko ba ne ga jami'an tsaro su jefa makami cikin al'umma. Maimakon a fuskanci ɗan bindiga a jefa mai makamin, sai za al'ummar ta cutu.
To, Kwamar Giyawa, me kake gani yake kawo irin waɗannan kurakurai ta sama da ƙasa da shekara ɗaya an yi abu kusan so uku a lokaci guda?
Ai, yanayin aikin ne nasu. Wajibi ne su tsaya su bi hanyoyi, su duba hanyoyi waɗanda suke bi suna tantance lamurra kafin su kai wannan hari na jirgi mara matuki.
Na'am.
Jami'an tsaro na ƙasa, jami'an tsaro na ruwa, jami'an tsaro na sama, duka jami'an tsaro na farar kaya waɗanda a cikin al'umma. Shin an yi aiki tare haɗaka kafin jirgi ya tashi da makami shi jefa ma wuri an tabbatar da babu al'umma? Kuma ai da za a kiyaye wannan, da ba za a ci gaba da samun irin waɗannan abubuwa ba. Ai jihar Maiduguri, inda harkar Boko Haram ta yi kamari, wajen so bakwai ko takwas ma ana kai irin wannan hare-hare gefen al'umma ko cikin al'umma.
Wato idan na fahimce ka, Kwamrar Giyawa, akwai rashin kamar haɗaka ko samun wato haɗin kai tsakanin rundunonin tsaro kamar yadda ka faɗa, da na saman da na ƙasan da sauran jami'an tsaro na farin kaya wajen musanyen bayanai.
Ai babu haɗaka, domin idan akwai haɗaka kuma akwai bayanu sahihai na keke da keke kuma ana biye da su, ai haka ba za su kasance ba. Ba mai hana ce irin yadda Kaduna ta sha ta jigatu, take shan wahala game da ainihin makami na jirgi mara matuƙi. Irin abin da an kai Tudun Biri da irin yanzu wannan yankin inda aka jefa makami ga waɗannan al'ummomi, ai ba abu bane wanda za a ci gaba da shi. Gwamnatin Kaduna dole ta shigo ciki, ta gani, ta sa masana a gani shin waɗannan irin hanyoyi ake bi domin cewa da sunan kare al'umma. Idan ba ingantattun hanyoyi ba ne, gwamnatin Kaduna ta haɗa kai da dukkan jami'an tsaron da ya kamata a ce akwai wata tartibin hanya ta samun ingancin al'amura na bayanu kafin a jefa makami cikin al'umma. In ba haka ba kuma har gobe har jibi, saboda dajin Kaduna mamaye shi ke da 'yan bindiga. Kai ka sani, tun daga yankin na Birnin Gwari har abin da ya kai Rijana, har abin da ya bulla ya kewaya ya dawo dajin Rugu na Katsina. Don da dajin Rugu kana fita ka yi Rijana. Da dajin Rijana da na yankin Birnin Gwari kana fita ka shiga ka yi ta ɗaki takwas yankin Kwantagora. Yankin Kwantagora kuma wannan daji ne har zuwa Kwaton Ƙarfe, har abin da ya kai ka Jaba, har cikin kudancin Najeriya.
To ai kaga wannan ziri da waɗanda hanyoyi wanda yake duka hanyoyi ne na 'yan bindiga, ai ba sintirin su jami'an tsaro kai ba, ba kuma hake su jami'an tsaro suka yi ba. Balle a ce ta ƙasa ɗin ne za a faɗa da su. 'Yan bindiga ne ake hasashen sun taso daga yankin Sokoto, kuma babu shakka ɗan bindiga kana gani ne da swahe a ainihin dajin Gundumi ko dajin Kuyan Mana na Zamfara. Marece na yi ka je ya ɓulla dajin Rijana. Domin sun san hanyoyi masu sauƙi, kuma sun iya hanyoyin, kuma hanyoyin ne suke bi.
Kenan akwai buƙatar, tunda hukumomi sun san waɗannan hanyoyin, akwai buƙatar a ɗau matakai kenan na gaggawa don kawo ƙarshen waɗannan lamura na barazanar tsaro, musamman a yankin arewa maso yamma.
Ke yallaɓai, mu da mu mun ka san waɗannan hanyoyi, balle gwamnati da tasawira take gare ta. Ai gwamnatin ta samu ka san hanyoyin. Ba mu muka san ba, ta haɗa tasawira, kuma tasawira haka take. Bari in faɗa maka. Akwai wata babbar illa yankin gabacin Sokoto wanda sakaci ne har gobe, har jibi, har gata. Akwai buƙata a sa shi cikin wata matsala wanda za a tunkara domin daƙile yadda bindigogi da sauran lighter arms.
Kamar mene kenan?
Makamai ke shigowa arewa maso yamma daga wannan yanki daga gabacin Sokoto. Misali.
Duk da rufe bodojin da aka yi, Comrade Giyawa.
Ai tsakanin yankin Sokoto da jamhuriyar Nijar ai ba waya akwai ba. Inda sun yi irin wayar da an kai Mexico, an ka killace iyakanmu da Nijar.
Tsakanin Mexico da Amurka.
Awo, to kaga sai a ce ainihin an killace. Duka inda nan wulga ni gita gabacin Sokoto yana fita jamhuriyar Nijar.
Wato fili ne fayau iya ganinka.
Ƙwarai da gaske, amma akwai manyan-manyan mashigi waɗanda suna an ka sani. Su ya kamata a ce an aza jami'an tsaro suna sintiri tsakanin wannan mashigi zuwa wannan mashigi domin a gani har yadda akwai tsakanin nan da nan 'yan bindiga wasu shigo ba. Ai kaga yankin ƙarfe China, yankin Gudu, can Masallata, inda an ka sace ba Amurke, an ka je aka karɓo shi. Wannan yanki har haji ana shigowa da makamai. Ba a wani sintiri.
Kuma babu wani abun a zo a gani da hukumomin tsaro suka yi wajen daƙile al'amarin, tunda an san wajen.
To mu ba mu san shi ba. Tun shekara 7 da ta wuce da an ka kama Kacalla Gurmu Dan Malbaza, ya fito daga ainihin yankin Nijar ta mashigin Gada, an ka kan mai wannan yanki, ya faɗa ma duniya shina sayan ma da Halilu Sububu makamai da Ɓalere da Turi da Dogon Gyaɗe. An ka kama shi da makamai, kuma aka kan mai da kartushi ya fi 1000. Tun wannan lokaci ba mu ga wani ɗan bindiga wanda aka kama ba har zakkuwa yau, kuma ba a fasa shigowa da makamman ba. Kuma an san da haka, duk jami'in tsaron da a gabacin Sokoto na farin kaya ko mai kaki ya san da ana shigowa da makamai wannan yanki.
To,
amma al'amari ne wanda adda ƙarfi, al'amari ne wanda adda badakalar kuɗaɗe da sai da rai. Wajibi ne a samar da wata hukuma wanda za ta yi sintiri wannan yanki tun daga Gudu har zuwa Illela, har zuwa yankin Rafin Duma wajen Galmi, har zuwa yankin Duka Maje wajen Tambai, har zuwa yankin Sabon Birni Ɗan Ayagi wajen Bangi, har zuwa yankin Takatsaba gabacin Sabon Birni, har zuwa yankin Dama gabacin Sabon Birni, har zuwa yankin Yan Fako da ainihin Ɗan Kano cikin jamhuriyar Nijar ta gefen Jibiya.
Wato, Comrade Giyawa, idan na fahimce ka, akwai buƙatar kamar kenan gwamnatin tarayya ta fitar da wani runduna na musamman da za su dinga kula da irin waɗannan mashigai na iyakoki domin daƙile barazana na shigo daga makamai daga ƙasashen makwabta zuwa Najeriya, musamman arewacin Najeriya.
To yallaɓai, in ba a yi haka ba, ya za a daƙile level of influx na lighter weapons and arms waɗanda ke shigowa wannan yanki?
Wato manya da ƙananan makamai.
Ƙwarai da gaske ko. Ha? Duka arewa maso yammacin Najeriya tun daga mashigi ne, tun daga Libya. Ya ratso jamhuriyar Nijar, ya ratso gabacin Sokoto. Da ka shigo gabacin Sokoto, daji ne wanda kana iya ɓoyewa ko ka Ka shigo dajin Gundumi, ka bulla dajin ainihin Kuyambana, ka shiga dajin Ɗaki Ɗan Sadau da Anka, ka faɗa Ɗaki Takwas, ko ka yi dajin Birnin Gwari, ko ka yi dajin Kontagora, ko ka yi Rijana, ka kewayo ka faɗo Rugu na Katsina. Dukkan waɗanga hanyoyi ne waɗanda ake bi da arms cikin wannan ƙasa kuma arewa maso yammacin Najeriya.
To Allah shi kawo mana sauƙi. To masu sauraro, a daidai wannan lokaci da muke kasancewa da Comrade Basharu Altine Guyawa, a shugaban rundunar adalci reshen jihar Sokoto, kuma mai sharhi da bincike akan harkokin tsaro, kuma ɗan asalin yanki ne na ainihin gabashin Sokoton da lamarin tsaro ta fi addaba. Muna tare da shi kai tsaye ta wayan tarho. Kuma a daidai wannan lokaci za mu kasance tare da ku kai tsaye ta wayan tarho domin za mu buɗe muku layukan waya inda yana sauraron ku kai tsaye. Kila akwai wani tambaya ko kuma wasu ƙarin bayani da za ku yi ko ku nema domin ya yi. Kuma kamar kullum, idan muka ba da layi, mukan faɗi layin mata daban na maza daban. Maza su bi layinsu, mata su bi layinsu. Sannan kada a yi kutse, sannan a saisaita kalamai, a bi dokoki, kada maza su yi kutse a layin mata, kada mata su yi kutse a layin maza. Sannan a saisaita kalamai, babu faɗin wasu kalmomi da ka iya tada tarzoma ko ainihin cin mutunci ko cin zarafi. Don haka a daidai wannan lokaci mata layin da za su neme mu shine 09120905731, 09120905731, layin da mata za su neme mu kenan. Su ko maza za su neme mu ne a 08139995796, 08139995796. Yanzu haka da alamu muna tare da wani a layin maza, don haka a daidai wannan lokaci wa muke tare da shi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Musa, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
Barkan ka dai.
To alhamdulillah, suna na Muhammadu Ajiyan Barwa, ƙaramar hukumar Kaura, jihar Kaduna.
To, To Ajiyan Barwa daga ƙaramar hukumar Kauru, muna tare da kai.
Mun ji labari, mun ji maganganu da kyau, kyawawan maganganu gurin Comrade.
Na'am.
Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Ni ɗan tambayan da zan yi shine, shin kamar na ji ya ce Bello Turji yana karɓan haraji, shin yana turo yaran shi ne suka karɓa hannun mutane ko ya dai ake yi ma dai shi harajin ya je hannun su, ko yana da masu unguwanni ne? Da fatan za ka tare lafiya.
Na'am.
Ajiyan Barwa yana.
To insha Allah zai maka bayani da yardan Allah, amma kafin nan bari mu je ga wacce take kan layi. A halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa muke tare?
Jajirtattu managarta a nagartaccen gida, barka da safiya.
Barkan ki dai.
Kuma Allah ya saka da alheri, Allah ya daɗa mana irin ku a duniyar nan da yawa. Hajiya Wusa Maman Ɗanladi Maguma Zaria.
Na'am.
To alhamdulillahi, dama tsakani da Allah duk irin abin da ai Abacha ya gama magana ya ce duk abin da ya faru a Najeriya kai 24 hours ba a murtuke shi ba, to da yardar gwamnati. Tsakani da Allah, gwamnati in tana son ta ji kanmu mu talakawa. Yau ta aka yi a ce ‘yan fashi su kai gwamnati makamai? Sannan shi Turji nan har yana da bakin da yake makan shi kirari, kuma gwamnatin Najeriya kuma har ya sa ma ɗan jiha shi haraji akan an kashe mishi shanu, kuma gwamnati ya zama shi ne gwamnatin tunda shi yake yin mulkin. Allah ya mana maganin wannan al'amari, gwamnati ta dage, kuma bai dace a ce duk abin da za a yi sai an sana a rediyo ba. Wallahi ko ƙarin albashi da ake faɗe a rediyo wallahi banna ne, tunda ana sa 'yan kasuwa suna ƙara kuɗi, bare su ɗan fashi suna kunna rediyo, suna kunna talabijin, duk an yarda musu, kuma duk da na'urar ganin nesa ai gwamnati tana gani. Wallahi ba ta so ce maganin su ba ne, in kuma da gaske take Allah ya ba ta iko, ya ba ta sa'a ai mana maganin su, ko ƙasar ta zauna lafiya, ko a samu damar noman abinci.
To muna godiya Hajiya Wusasa, muna godiya ƙwarai sosai da ba da taki guduma. To a Comrade Giyawa, kafin mu ci gaba da ɗaukan waya, ka ji tambayan da Ajiyan Barwai ya ce batun da ka ce Turji yana karɓan haraji a wajen manoma, har yana da wakilai ne kuma ana ganin su, yaya abin yake ne a can yankin naku?
Ai, wato, kusan shekarun da muka yi ƙarƙashin waɗanda ayyuka na 'yan bindiga suna cin zarafinmu, ai duka Abinda 'yan bindiga ka iya yi shine in sun so cin zarafin su bullo cikinmu, da baya ga cin zarafi in sun ka bullo cikinmu, babu abin da suka shigowa su yi cikinmu. Da ainihin harajin da suke azama al'umma domin su biya, idan ba haka ba ba za a yi noma ba, da kuɗin fansa waɗanda ainihin suke cewa a bayan kafin a fanshi ɗan uwa idan zuwa kama. Ai duka cikin dajin ne ake zuwa a je a kai masu. Tilas ce, dole ce uwar naki. Dole su ce maka ga inda suke, ka je ka kai masu. Idan dai al'umma suna son su samu zaman lafiya, su yi noma, su biya kuɗi, to sai ai isko su cikin sabana da kalgon nan inda suke a kai masu kuɗi. Idan kuma aka kama ɗan uwanka ko uwanka ko ubanka, ai wajibi ne duk inda suka ce suke ka taka domin ka ceto ɗan uwanka, kai musu wannan abu.
Na'am.
Ai ba hitowa suka ba, in kun ga sun hito, in kun muka ga yan bindiga sun hito, to mu kama koyo. Domin suna iya mai kan uwa da wabi su kashe musu, hallaka mutum, ta yiwu ma ba kuɗin suka so ba.
Na'am.
Don akwai lokacin da suka shigo cikin al'umma su ci zarafin al'umma yadda suke buƙata ba don a ba su kuɗi ba.
Na'am, to ga wani akan layi a Comrade Altine Basharu, bari mu ji me yake cewa. Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa muke tare da shi?
Alhaji Musa, barka da aiki, kana tare da Alhaji Dantani Gwada, Anguwar Madugu.
To Alhaji Dantani daga unguwar Madugu, muna jin ka.
Lallai babban bako, muna Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kan mahaifa. To kiran da nake yi a ƙasa ta Najeriya, to wai shin babban bako, mu a Najeriya haka za a zauna kullum abu ɗaya, da gaji wannan, kaji wannan, kaji wannan? Da Allah ne ƙarin bayani.
Na'am. Wato ina mafita a to Comrade Giyawa, kaji shi abinda Dantani Gwada, kamar menene mafita kan wannan al'amarin, an dinga tsayawa haka kenan?
Ɗantani, wato kayi magana mai kyau, kuma yadda kowane ɗan Najeriya wanda adda kishin ƙasa, wanda ƙasa ce suka buƙata, ya kamata a ce ya zo mai ga kai. Wato duk halin da muke ciki, al'umma ce ta yadda ta sahale al'umma ta kasance haka.
Kamar yaya, Comrade
Mu ne muka yarda, mu ne muka yarda, muka ba da dama, muka ce idan ba mai hali ba, ba mai zarafi ba, ba mai kuɗi ba, ba wanda za a yi ba zaɓi talaka ɗan uwanmu domin ya wakilce mu ga yin dokokin kare rayuka da dukiyarmu, matsawar ba shi da komi.
Wato tun daga wajen zaɓen wajen shugabannin da suka cancanta su mulke jama'a, daga nan ake samu wannan kuran kenan.
Ai wallahi duk al'ummar da ka gani ta samu matsala, komi shugabanninta suke da haske na taguwa, komi shugabanninta suke da haske na abin hawa, wallahi rubabbi ne cikin al'umma. Ba waɗanda an daidai a zaɓo ba ne an ka zaɓo. Domin shi wanda an ka zaɓo, abinda al'ummar da kishin al'ummar da abinda alhairi ga al'ummar da abinda zai kawo rayuwa, ingancin rayuwa ga al'ummar, shi ne zai ci gaba a kai.
Na'am.
To duka waɗanda matsi na tattalin arziki, duka waɗanda kashe-kashe da ake ma al'umma, duka waɗanda al'amura waɗanda suka rincaɓe cikin wannan ƙasa, al'umma ce ta gari ke gudanar da haka, shugabancin ne na gari ke gudanar da haka.
To da alamu
Ai babu da zama ita wanga abu, duk mun ka yarda ba mu zaɓen wanda zai kare dukiyanmu da rayukanmu cikin ƙasa, da yi mana dokoki masu inganci domin rayuwarmu ta inganta. Duk muka da za mu zaɓe sai an ba mu kuɗi mu zaɓe waɗanda za su yi mana wannan. To ai lokacin da muka buƙatar su yi mana dokokin, sun shagaltu cikin duniya da amfani da mulkin domin su mai da kuɗinsu da muka ansa. Abin da kowa sani na wannan ƙasa. An anshi dala, an anshi saifa, an anshi roba, an anshi mota, an anshi waya ta hannu, aka yi zaɓe.
Talakawa kuma sun amshi taliya kuma.
An ci taliya aka yi zaɓe.
To Allah shi kyauta. To ga wani akan layi, bari mu ji wane muke tare da shi. Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkan ku da aiki.
Barkan ka dai. Yawwa.
Ina ba ku barka da wannan bayanin, muna jin daɗin bayanin wannan ba mako, Allah ya saka da alheri.
Wa muke tare da shi?
Suna na Alhaji Usman daga nan garin Udaza.
To Usman daga Udaza, muna tare da kai.
Yanda da fatan Allah zai ba mu shugabanni masu kishin mu ba masu kishin aljihunsu ba. Gaskiya ya kamata shugabannin ƙasar nan su cire siyasa a ɓangaren tsaron nan, su zage dantse su sani haƙƙin mutanen da ake kashewa fa yana kansu. Kuma duk wanda aka kashe a cikin wannan shugabanci nasu, Allah zai tambaye su fa, ba zai ƙyale ba. Ya kamata su jajirce su cire siyasa a ɓangaren tsaron nan, sojojin nan a ba su haɗin kai, a ba su makamai yadda ya dace, a ƙara su ƙarfin gwiwa a samu a magance wannan tsaro.
Na'am, to muna godiya, muna godiya ƙwarai sosai Malam Usman Udaza. Ga wata akan layin mata. Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa muke tare da ita?
Kuna tare da Amina daga nan garin Ladduga.
To, Amina daga garin Ladduga, ƙaramar hukumar Kaciya kenan?
Eh.
To muna jin ki Amina, bako kuma yana tare da ke ta waya kai tsaye.
To gaskiya mutane dai kamar yadda suke faɗa suke gwamnati gwamnati, mu ma mutanen a kanmu muna da matsalolin kanmu.
Yawa, kamar menene matsalolin ku mutanen?
To mutane dai muna tare da waɗanda ba su da kyau a tare da mu, kuma ba ma fito da su mu nuna su ma gwamnati ya za a yi ta sani.
Na'am, wato kamar miyagu a cikin mu ya kamata a dinga nuna su ko da kamar ‘ya'ya ne tsakanin su da iyaye.
Yawwa. Ko ɗanka na cikinka ya kamata in ka san yana da wani harkar da bai kamata ba, ka nuna ma gwamnati.
Na'am.
To kullum sai mu riƙa kuka gwamnati gwamnati, to gwamnatin ita tana da maita ne da za ta san marasa kyau a cikin mu.
Na'am.
Ya kamata mu kuma mutane mu riƙa ma kanmu adalci.
To muna godiya ƙwarai sosai a Malama Amina daga Ladduga, ƙaramar hukumar Kaciya. Bari mu je ga wani akan layin maza, amma kafin mu ɗauke shi, maza layin ku 08139995796. Sannan kuma mata layin ku shine 09120905731. To muna tare da kai na layin maza.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana tare da Bilyaminu Isa Madaci Kauru.
To Bilyaminu daga ƙaramar hukumar Kauru, muna jin ka.
To na farko dai magana domin Allah, shugabanni na farko su ji tsoron Allah.
Na'am.
Yawa, kaga magana ta gaskiya, harkokin tsaro ya riga ta barbare a ƙasar da magana domin Allah.
To ina mafita?
Kusan kenan gaskiyar magana wannan al'amari da harkar tsaro ne akan al'amari ne kamar da ƙasar nan an haɗa su Allah. Mu a namu sai ma a matsayin mu na mu talaka ma kuma ce ko mulkin soja ba shi magana domin Allah.
To.
Ko ma ce soja ya zo aka karɓa ƙasar nan, saboda mun gane mun kasa gane alƙiblan gwamnatin ƙasar nan ma magana domin Allah.
To ba ka ga yin haka wannan haramtacciyar hanya ne, an daina wannan saboda duniya ba ta yarda da mulkin soja ba sai na demokaradiyya, abin da mutane suke so.
To abin da jama'a suke so, to amma ana abin mu wudan za fito da wahala da ruwa da rana da iska, to ba su amana, amma kuma in mun miƙa musu amana sai zama so amana tana da wahala a hannun shugabanninmu.
To muna godiya Bilyaminu da naka ainihin ra'ayin, mun gode ƙwarai. Ga wata da muka riƙe ta akan layi. Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa muke tare da ita?
Kuna magana da Maryam daga Zaria, kakan Sadiq da Zakiya.
To Maryam daga Zaria, to Comrade Basharu yana tare da ke kai tsaye yanzu haka.
To muna ji abin da Dakta ya faɗa, gaskiya Allah saka mishi da alheri. Allah kuma ya ba da ladan zuwa a duka wayar da kan jama'a. Amma gaskiya tsakani da Allah, mun yadda wannan ya faɗa ya ce ina mafita. To mu dai ni ina ganin mafitar mu kawai shine addu'a. Mu koma ga addu'a, mu koma ga Allah, manyan mu da yara da manya da mu musulmi da musulma zuwa coci coci. Wallahi addu'a ita ne mafitar mu kawai a Najeriya.
Na'am. To
mafita sai Allah ya fitar da mu.
To Allah ya fitar da mu. To muna
koma ga Allah ne mu ta addu'a, shine mafitar mu insha Allah.
To muna godiya ƙwarai Maryam kakar Sadi da Zakiya daga Zaria. To bari mu ɗauka ta ƙarshe a layin maza. Halo. Wa alaikum salam, wa muke tare da shi?
Sunana Sabitu Gwamma mai duka Zaria.
Salisu, sai ka ɗaga murya, ba ma jin ka sosai.
Sunana Sabitu Gwamma malamai dutsen Abba Zaria.
To Salisu daga unguwan Sabitu daga unguwan malamai dutsen Abba, to muna jin ka a Zaria.
Wajen kwamarar Allah ya saka da alkhairi. Wato batun tsaro kwamarar muna ganin kaman gwamnati ba da gaske take yi akan ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar nan ba. Wato abin da ya sa muke faɗa haka, duba da yadda ake cewa an kama mutane ko akwai manyan mutane a ƙasar nan wanda ake zargin cewa suna da sa hannu a cikin wannan rashin tsaro. Sai a fito A gidajen rediyo ko a media ana faɗin cewa muna zargin wani yana daga ciki, babban mutum yana daga cikin sa, yana da sa hannu a wannan rashin tsaro. Iyaka abin da za a yi kenan, sai ka ji ba a yi komai ba, an koma an wanke shi, a gaba an dawo an biya ma al'umma.
Wato ya kamata gwamnati tana ɗauka mataki akan irin waɗannan da ake zargi kenan ko?
Abin da ya kamata kenan. Ai abin da ya bata Najeriya mu muke ganin wanda in ba Allah ya kiyaye ba da a samu wani mafita, in dai ba Allah ya sa an gyara ɓangaren shari'a ba.
Na'am, to muna godiya ƙwarai Sabitu, duba da lokaci a yanzu mun gode ƙwarai sosai, amma bari mu ɗauka ta ƙarshe akan layin mata. Halo. Halo, muna tare da ke. Wa alaikum salam, wa muke tare da ita?
Amina ce.
Amina daga ina?
Amina Soba.
Daga Soba, to kin ji maudu'i, me naki gudunmuwar?
Kaka Halima, kaka Halima.
To me naki?
Ba ma Halima, kaka Halima.
To me naki gudunmuwar?
Gudunmuwa ta? Mu dai muna da laifi a cikin noma.
To ya za a yi a gyara?
Yawwa, gyaran da za a yi, a taimaka a koma ma addu'a, a koma ma Allah.
Na'am, to muna godiya ƙwarai sosai da wannan kalma taki na koma ga Allah, mu ma nan fatar da muke kenan. To a ƙarshe, Comrade Basharu Altine Giyawa, ka dai ji batu daga waɗanda suka kira waya. Kamar cikin minti ɗaya kafin mu karkare, ban sani ba kila akwai wani bayani da zaka ƙara kan abubuwan da muka tattauna, kila wanda ban tambaye ka ba akan harkar tsaron nan.
Eto, zan ƙara nanatawa ga kalmar da kai umarni da ita, faɗaɗawa. Kaga cikin garin Sokoto, inda aka turo ainihin wanga minista aka ce ya zo domin a yi faɗa da 'yan bindiga gabacin Sokoto. Ai cikin garin Sokoto kaga akwai ainihin bataliya ta sojoji iri-iri, akwai na ruwa, akwai na sama, akwai na ƙasa. Akwai jami'an tsaro na 'yan sanda, akwai na farin kaya, akwai jami'an tsaro na Mopol. Akwai rundunoni kala-kala, amma wato al'amarin an kasa ba da umarni na kai tsaye domin a tashi a je a shiga a kakkaɓe duka abin da ke azabtar da jama'a shekara da shekaru wannan yanki daga
Wato ya kamata shugaban ƙasa ya tsayin daka wajen ganin cewa ya ba da umarni kuma an bi wannan umarni, in kuma an ƙi ya ɗau matakin da ya kamata.
Quite okay, wannan shine magana.
Na'am. To muna godiya ƙwarai sosai a Comrade Basharu Altine Guyawa, shugaban rundunar adalci reshen jihar Sokoto da ka kasance tare da mu, kuma har ila yau mai bincike da sharhi akan harkokin tsaro, wanda daga ɗan asalin gabashin Sokoto ne inda lamuran tsaro ya fi wato kamari a wannan yankin. Muna godiya ƙwarai sosai Comrade Basharu Altine Guyawa da ka kasance tare da mu na tsawon awa guda a ta wayan tarho da muka tattauna da kai kan lamuran tsaro da suka shafi ƙasar mu Najeriya.
Ina godiya Sabili ƙwarai, Allah ba zumunci.
To masha Allah, to mun gode ƙwarai sosai. To a madadin shi Comrade Basharu Altine Guyawa da ya kasance tare da mu, shugaban rundunar adalci na reshen jihar Sokoto kuma mai kare hakkin bil'adama kuma mai bincike da sharhi akan lamuran tsaro, wanda muka tattauna tare da shi kai tsaye, wanda ɗan asalin yankin shiyan gabashin Sokoto ne. To a madadinsa da kuma abokiyar aiki ta Aishatu Musa wacce ta sada ni da ku kuma masu sauraro, shugaban shirin Muhammad Aminu Gusau, ni da na gabatar da shirin na Rana Mudun Aiki na wannan rana, Musa Aliyu Gombe, ke cewa ci gaba da kasancewa da gidan rediyo Nagarta, murya haɗa kan jama'a. Mu yi ni lafiya.
Rana.